Ɗiyanmu ko jikokinmu su cinwa mu ɗan taɓa har Allah yake sa lokacin mu ya shuɗe. Muna so mu ɗan taɓa cikin AES kenan. Ubangiji Allah, wayannan shugabanni namu na soja da suka kama na Afirka, waɗannan na Mali da na Burkina Faso da na Niger, Ubangiji Allah ya ba su sa'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis ce, jeudi, ta yi daidai da ainihin 13 ga wata na 6, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma ‘yan Nijar waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu. Wannan shi ne abin da ya kamata mu tashi tsaye mu dage game da addu'o'i na alkhairi ga wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar da ma AES, wannan ƙasashe guda biyu, Burkina, Mali, da suke so su kasance shakalla watan sallah. Wa'yannan gwarazan ainihin wato jaruman shuwagabanni guda uku sun zamanto tarihi a cikin duniya game da ƙasar Afirka. Sun zamanto tarihi wanda ya girgiza duniya gaba ɗaya saboda amfani da gaskiya da yin tsaye akan gaskiya da yin tsaye don kishin ƙasa da ƙoƙarin korar duk wani azzalumin da yake cutar ƙasarka. Ku duba ku gani, tun da aka yi juye-juyen mulki, babu inda ƙasar duniya ta girgiza ta sanya idanunta ga juyin mulkin kamar juyin ƙasar Nijar. Wai ba suna yi ne ba don Bazoum. A'a, wanda bai sani ba shine ke tunanin suna yi na wai dan Bazoum. A'a, suna yi na dan wata muradi tasu kawai. Ko da Bazoum ko babu Bazoum, su ba abin da ya dame su ne ba. Duniyar turawan mulkin mallaka ta girgiza saboda mi? Saboda irin arziki wanda suke ɗiba a cikin ƙasar Nijar. A ɗibi zinariya, a ɗibi uranium da ma wasu abubuwa waɗanda ba a sani ba. Domin waɗannan fasikan turawa sun haɗu da fasikan mutane waɗanda ba kishi ke gare su ba a cikin zuciyoyinsu, sun zamnar da su a ƙasar Nijar ba bisa ga ƙa'ida ba, sai yanda suka ga dama suke yi a cikin ƙasar Nijar. Saboda haka watan dama ta rige ta kumce musu. Allah ya kawo mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ya yi tsaye-tsayin daka, ba gudu ba ja da baya, ko rai ko mutuwa, dole sai an ceci ƙasar Nijar da izinin Allah. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga sun koma ganga suna kullace-kullace game da ƙasar Nijar, suna makirce-makirce ga ƙasar Nijar. Yaushe na in ba dan da kake baka da tunani, baka da kishi cikin zuciyarka, mutumin da ba ƙasa teta ba yayi tsaitsayin daka yana faɗan ƙarya. Kai da take ƙasarka ka kasa ba da rayuwarka saboda ƙasarka. Kai da take ƙasarka ka kasa yin tsaye kai faɗa dan ƙasarka. Shi faɗa na shi kai na ƙarya, duniya kuma ta shaidi ƙarya ce shi kai ma yaƙi. Saboda abin da shike biɗa shine arzikin da ke cikin wannan ƙasa. To kai da ke ƙasarka za ka yin baƙin cikin ka hito ka yi yaƙi saboda ƙasarka. Kai da ke ƙasarka za ka ganin ba za ka iya hitowa ka ba da rayuwarka ba saboda ƙasarka. Ga wani shi shina faɗa saboda ƙarya, saboda intérêt kan shi. Guinée ba a yi juyin mulki ba. Ka taɓa ganin ƙasashen duniya sun kuma suna maganar Guinée? Saboda mi? Saboda babu abin da suka morata a cikin wannan ƙasa. Ƙasar da suke morata ita ce ƙasar Nijar. Suna ɗiba arzikin ƙasar Nijar suna yi wadda suka so, saboda suna da karnan farautar 'yan siyasa waɗanda su ko da wani lokaci kujerar su ta suke dibi. In dai za su zamna akan kujerar su, to duk yadda ake so a yi da Nijar, duk yadda ake so a yi da talakawan Nijar, babu ruwansu. Saboda haka kokowa bata ƙare ba, 'yan uwa musulmi, a tashi tsaye a zame damce game da yin addu'o'i da alƙunutu da tsinuwa ga dukkan wanda yake so ya zame ma Nijar ƙashen bakin tukunya. Akwai su ɗaiɗaiku suna nan karnan farauta 'yan siyasa.
A fadodi fadodi muna jin labari, a wuraren cin abinci suna ƙirƙirowan magunguna suna yaɗawa ga talakawa na sare gwiwa ga talakawa. Misali sai kaga sun ce, awo, ai gashi nan an ci abinci za shi sauƙi, abinci har yanzu bai yi sauƙi ba. Ai gashi nan yaƙi an ce za an to ai yaƙi da ta'addanci. To yaƙi wane ne ya ƙirƙiro shi? Ai ku na munafukai 'yan siyasa. Ai tare da goyon bayan ku ne saboda ka a zauna lahiya. Ko ba haka nan na ba? Saboda haka sai su zaka su yi ta ɓata muku tunani, suna karnan farautar tantasu dai 'yan siyasa. Da kun gane su a cikin al'umma suna waɗannan magunguna, ku dare su. Ƙarya ce ta riga ta ƙare. Saboda haka jan hankalin da muke yi ga al'umma musulmi, ku fahimce su da ɗabi'o'insu. Ko da wani lokaci in suka zo cikin al'umma suka zamna, ƙoƙarin ɓata wannan mulki ne suke yi. Ƙoƙarin ɓata wannan tahiya suke yi. Abinda zai nuna maka huskokinsu na asali. Wata 10 na an kai da riƙa mulki, amma duk duniya ta shaida ƙasar Nijar ta kama turba ta ci gaba. Duk abin da kuke guri na arzikin ƙasa, abinci da kaza da kaza, wallahi ku ci gaba da addu'a, ku yi haƙuri, lokaci zai zakkuwa. Wata 10 ga Nijar nan ta canza. Su shekara nawa sun kai suna jagoranci? Shekara 12 har da wani abu. Sun kawo sauƙi a cikin Nijar ɗin? Sun kawo tsaro, sun kawo abinci da sauƙi? Mi sun ka ɓarta kama mutane illa cin amana da zalunci a cikin ƙasar Nijar? Saboda haka akwai su suna nan ɗaiɗaikun su karnan farauta suna wuraren cin abinci, otal otal da fadodi, in sun zamna babu abin da suka illa irin wa'yan magunguna. Ai an ce kaza yanzu har yanzu kaza bai sa wata 10 na an kai, amma kai da kanka in an baka Qur'ani ba za ka rance Nijar ba ta ci gaba ba. Wallahi da an baka Qur'ani ba za ka rance Nijar ba ta ci gaba ba. Kuma wata 10 na. A ƙaddara shekara 10 na an kai, kamar da kuka shekara 12 da wani abu kuna jagoranci, babu abin da kun kai illa mai da ƙasar Nijar baya. Saboda haka wannan doka da aka fitar da ita, duk wanda ya watsa labarai na ƙarya a kamo shi a hukunta shi. Dama mu abin da muke jira tun yaushe. To kuma alhamdulillah an samu wannan doka hannu. Daga yau duk wanda ya ba da wani labari, ko da hukuma bata san da shi ba, in dai har ya yaɗa wannan labari ko cikin ɗaki ya shige ya yaɗa shi, ku talakawan Nijar ku ɗauko wannan labari ku haddanta shi ga hukuma, a san ko ɗan gidan wana, a kamo shi a hukunta shi. Saboda shi san da akwai iko. Saboda shi san da cewa akwai iko. Ku sa ƙasar Nijar gaba kawai kuna zaluntar ta. A zo a game kai da ku saboda kuna fasikai, munafukai, azzalumai. Dan kun rasa ɗan intérêt da kuke samu. Kuma ba ku ƙi duka ƙasar ta lalace ba. Kuma an yi muku abubuwa da yawa daga cikin ku kuna nan kuna aiki a cikin service service na gwamnati. Ba abin da kuke illa ku game kanu kuna cutar da ƙasar Nijar. Saboda haka duk wanda aka gane shi da irin wannan siffa, yana ƙarƙashin gwamnati, yana cutar da ƙasar Nijar, yana cutar da wannan gwamnati mai albarka, a yi ƙoƙari a samo ƙwaƙƙwarar hujja mai dalili wanda za a iya zo a gabatar da ita ga hukuma domin a ɗauki mataki a kan shi ko ɗan wana ku. Ba za ka zo kana cin alhurmar ƙasar Nijar ba kuma kana walaƙaitar da ƙasar Nijar. Ba za ka zo ba kana ci ƙasar Nijar ƙarƙashin arzikin ƙasar Nijar kuma kana gina ma Nijar ramu. Wannan mu talaka ba za mu yarda da shi ba. Saboda haka Allah ya tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ya tsare sa, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya kiyaye mana waɗannan jagorori gaba ɗaya. Mataimakin shugaban ƙasa Ali Lamine Zeine yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin ƙasar Nijar ta taka rawa muhimmiya. Dare da rana ba abun da yake illa kai kawo domin maslaha ta ƙasar Nijar. Allah ka taimake su gaba ɗaya. Allah ka taimake su da taimakonka. Allah ka ƙarfafar da su. Allah ka kiyaye muna su. Ya Allah, la haula lana wala quwwata illa bika ya Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wata dubara sai kai Allah. Mutanen Nijar gare ka suka dogara Allah. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Mutanen Nijar gare ka suka dogara ya Allah. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Mutanen Nijar gare ka suka dogara ya Allah. Allah ka ceci ƙasar Nijar. Shugabannin Nijar gare ka suka dogara ya Allah. Allah ka taimaki shugabannin Nijar. Shugabannin Nijar gare ka suka dogara ya Allah. Allah ka taimaki shugabannin Nijar. Shugabannin Nijar muna da yaƙini, muna da imani 100% suna da tsananin tauhidi game da Allah. Duk al'amarin su sun maishe shi ga Allah. Allah gare ka suka dogara, Allah ka taimake su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.